To yanzu ba dawo ba abin da ya faru Kano tsakanin Kwankwaso da Abba. Abba ya yi butulci? A Abba bai butulci ba, siyasa, kwasan siyasa haka ta gada. Sannan tun da siyasa ba addini ba ce, NNPP gaba ɗaya jiha guda gare ta, ita Kano, ita a Kano. Kuma ko Kano ina tabbata muku zaɓen 2023 ba NNPP ta ci zaɓe ba, APC ta ci zaɓe. Ƙuri'un jabo an ka yi amfani da su an ka taimaka ma NNPP. Ƙuri'un jabo, ai da an ka zo kotu da an ka fitar da ƙuri'un sai APC ta zanga ba, shi yasa ai kotu ta ce a ba APC. An ka ce Court of Appeal, tribunal ta farko kenan, da an ka ce Court of Appeal, Court of Appeal ta tabbatar da abin da tribunal ta yi. An ka tashi an ka tafi Supreme Court, to sai an ka yi rashin sa'a. Akwai wata yarjejeniya da an kai, akwai wani kwamiti na dattijai na Najeriya. To sai sun ka dibi irin hayaniyar da ake yi in an ka zo zaɓe. Muna tare? Shi ga kwata-kwata na can sama doka. To in an ka ce a yi shari'a, shi ko minti guda bai bisa kujera ta yi. Saboda takardu na duk na jabo ne. Kuma gara ka yi magudin zaɓe ka zo da ƙuri'un jabu bisa ka zo takardun jabu ga kotu ga harkar zaɓe. To duk takardu na jabu ne. Ya ce ya yi makarantar sakandare. 1970 ya gama makarantar nan, ko da an ka zo an ka bincika makarantar 74 an ka buɗe ta. Kaga shekara 4 da gama sannan an ka buɗe makarantar, shi ɗaya ya yi. Sannan ƴan uwa ne sun ce don Allah mutum guda ba biyu ba, mutum guda abokin karatun ka saka ba da shekara 2 aka yi sakandare ba, don Allah babu sunan mutum guda ko wanda ya mutu wanda ko ka zanna ga kujerar ka ga tashi aji guda sakandare, har yau bai faɗi ba. Kaji ɗaya, don haka an samu matsala ko ba a samu ba? Na biyu, lokacin da ya zo gwamna sai ya kawo takardar cewa digiri ya na accounting. Amma da ya zo takarar shugaban ƙasa kuma sai digiri ya rikide ya koma hawainiya, sai ya ce digiri ne na economics. To ka san 'yan siyasa da ɗaukar marai. 'Yan adawa ta yi dama masu kuɗi ne, daɗa makarantar da ya ce ya yi digirin sun ka shiga jirgi har makarantar nan sun ka te sun ka yi photocopy takardu ku nan ba su kusa Allah su ba su taɓa ganin waɗannan takardu ba, su nan bashe su ba. To ku rubuta mana a mai koma Najeriya yana can ya yi presenting ya ce makarantar ku yayi makarantar ta rubuta takardar cewa waɗanda takardu ba suna bashe su ba. Sannan wannan suna nashi su da bakin sanda an ka buɗe makarantar zuwa babu ɗalibi mai wannan suna da ya karatu makarantar. Akwai zaɓe ko ya rushe? To sai dattijai la'akari da yanzu in an ka ce a soke zaɓuɓɓukan masu irin waɗannan kujeri, irin fitintunnun da aka yi da kashe-kashen da aka yi da kuɗin da ake kashewa da sauransu, sai sun ka roƙa don Allah, and the worst has happened. Wannan an riga an yi, a batta haka nan don Allah, kowa kowa a bashi bisa kujera ta yi. To kaji abin da ya tabbatar ma NNPP kujerar gwamnati ta Kano. Amma in ba haka ba su sun san ba su zaɓe ba. Ɗai kenan tun 2023 kenan. To yanzu ina tambayar ka don Allah, wanne hope aga NNPP 2027 su kawo jihar Kano? Babu wani hope. To shi Abba sai ya kire mai gida, mai gida mu bi mutanen ka. Ka dai ga kowa suna nan ba wai don ana son su ba, amma don mu tsira da mutuncin mu. Sai ya ce a'a, shi bai yarda ba. Kuma saboda buƙata ta ya faɗi buƙata sai an yi mai kaza, sai an yi mai kaza. Wanda aka jiha guda cikin 36 kasa wata wata ma ana ce mai dan siyasa. Dan siyasa gari guda. To sai ya nuna izza tun da ya ga ana da ɗatai. To da babu gara kaɗan an kai ta lallaɓa ta, an kai ta lallaɓa ta, ce a ya ce ni kan bayyana a yi wa kunya ta addani, don haka ni kan na bi su. Ba addini ba ne. Yanzu mu da ka addini, yanzu in ana yankan jikina ina cewa na ba aikin gada ni kai saboda addini ne ba a bari. Amma siyasar banza, siyasar Yahudu, kanka tsaya girman ka ya faɗi akan aikin banza. Don haka ni ban ga laifin Abba ba, laifin baba ne na gani. Inda ɗan siyasa ƙwarai ne ma sai ya ce dibo Abba, kai yaro kake yanzu ka taso, ni na riga na gama siyasa, na yi ma izini ta duk inda za ka na, shikenan, amma ni ba zan koma can ba. Kaga ai ya fi bisa ga hakan gada ya ce wai ya ci amana ta ya mai butulci. Sannan butulci sabon al'amari ne ga siyasa.
Wai ɗan siyasa abba butulu ba? Faɗa min ɗan siyasa guda Najeriya da ba butulu ba. Ai dama yana cikin rukunin siyasa butulci da munafunci. Duk wanda ya yarda a kira shi ɗan siyasa, to munafikin Allah ne. Yan siyasa, rukunan, na faɗi rukunan siyasa tun shekaru baya ko? Nice adadin rukunan musulunci su aga siyasa. Rukuni nawa an aga musulunci? Guda biyar, to su an rukunan siyasa. Na farko, ƙarya. Na biyu, walwala alkawari. Na uku, cin amana. Uwar da ta tsuguna ta haifi ɗan siyasa, in kuwa ɗan su haƙulla sai ya ci amanarta. Tambayi duk wani ɗan siyasa zai faɗa ma an ci amana ta yi. Shi yasa ga sunan kuka ɗaya suka an ci amana, da Allah sa ga ka. Dama a gidan cin amana ne. Ƙarya, walwala alkawari, cin amana, rashin kunya. Shi ne abu na huɗu, duk ɗan siyasa bai san kunya ba. Tun da ɗan siyasa kila in yana APC, PDP fatin azzalumai ne, PDP ta yi kaza, yana ƙare waɗannan ɗumwa gobe ka ji shi ya faɗa PDP. An yi ko ba a yi ba? Ko ko in ɗan PDP ne, APC taron azzalumai, APC sun yi kaza, APC sun ka ɗaure mai bandits gindi, yana nan bayan ɗan ɗumwa ne gobe sai ka ji shi APC. To akwai rashin kunya da ya yi wannan, don haka duk ɗan siyasa bai da kunya. Ƙarya, walwala alkawari, cin amana, rashin kunya, sai mi annabiyar? Munafuci. Duk ɗansa, in dai ka yadda kai ɗan siyasa, to munafuki yake. In ko geme ne ya yi fari kamar na Bello Yabo, in dai ɗan siyasa ne munafuki ne. In kuna da wanda za ku yi su, za ku yi suwa. Ni duk nace, ni bai da kowa ba. To Allah ya shirye, Allah ya shirye da mu. Sai dai kila iyaka abin da za a samu a ce wasu sun ɗara wasu dama. Dama, amma dai ɗan siyasa babu na ƙwarai, sai dai a ce wasu sun ɗara wasu dama. To Allah ya shirye da mu. Madalla, don haka muna ba shi shawara ya yi niyya ya bi Abba tun girma ne bai yi da zubewa ba. Tunda yanzu gashi nan duk ɗan majalisa sun bi shi. Kaga an baka kai ɗai. Da kai sai su Bello Yabo da tare da kai. Shi ko Bello Yabo abin ga ba kamar da bai da wani amfani in siyasa ta taso. Tunda ni ko ƙuri'a ban jefawa balle kaka. To Allah ya shirya da mu. To mu koma ga karatu mu. Ɗan shi ya aibi. Ai da shi ya diga nuna take. Ai shi ba duk wanda ai shi ya ga yanzu yana jin wa'azin gada da kai. To kuma ba a bari. Ko ci muna nan muna yi, ko da ka cika iskan muna muna yi. Duk ɗan siyasar da an Najeriya wa'azi na shekarun wa'azi na sun girmi shekarun siyasa ta faru da Tinubu. Duk wanda ka ansa sunan ɗan siyasa Najeriya, wa'azi na ya girmi siyasa ta. Don haka wa'azi na yana saman siyasa. Da sai ko da ya fara siyasa ina wa'azi. Ba irin 'yan ranke na mallaman nan na da 'yan siyasa ka izowa ba. Sanda na fara siyasa duk wanda a wata ciya yau Najeriya ba kowa na ba sannan. To, eh? To, amen.